Saboda muna sauri sauri ne kuma da ƙarancin binciken mu, abu na ƙarshe, akwai maganganu guda biyu. Magana ta farko, akwai wani ɗan, ya sunansa, akwai wani ɗan gwagwarmaya, amma arne ne, ɗan kudancin Najeriya, wanda ake ce masa Very Dark Man. Ya yi baƙaƙen maganganu kan Hausawa. Ya ce su Hausawa ana haifar su ne don su yi bara, su yi ta'addanci. Na karanta kuma na gani kuma na ga ana yaɗawa a shafinsa. To, mun ji saƙonsa kuma za mu ba shi amsa, duk da na san wani zai ce a masa da Turanci. Yau ai shi ma ba da yare na ya faɗa ba, shi ma ya faɗa da yaren da shi ma ba nasa bane, domin Turanci shi ma ba yarensa bane, aro waye. Inda Very Dark Man ya isa, kamar yadda ni ma zan yi da Hausa yanzu, da sai da yaren babarsa, domin Turanci ba yarensa bane, Turanci yaren Ingila ne, na aro ne, yaren 'yan iska ne irinsa. Na farko, mun ji saƙonsa da shi da waɗanda suke ganin yayi daidai, mu ma ga namu saƙon. Kamar yadda ya ce ana haifar su don su bara, Hausawa kenan, don su bara su ta'addanci. To, abinda muke so mu gaya Very Dark Man dangane da bara, ai iyayenku da kakanninku su suka fara, su ne asalin beggars. Iyayenku da kakanninku su ne mabaratan farko. Me dalili na? Saboda tun kafin samun 'yancin kai, mu Arewa muna noma, muna kiwo, muna da arzikin da duk lokacin da aka zo yin budget a Najeriya, mu Arewa muna yin budget da arzikin, ko budget Najeriya gaba ɗaya, da arzikin Arewa ake yin budget kan a samu man fetur. Idan aka zo aka yi budgeting, su kudu gaba ɗaya abin da suke samu baya isa su, sai an zo Arewa an cika musu kusan 35% cikin abin da suke da shi, domin nasu bai kai ba. Sai kakanninku ku marasa kunya sun zo sun yi begging a gurin shugabannin Arewa, an ɗiba an cika, sannan a iya samun abin da za a ciyar da iyayenku ko kakanninku mata da suka haifi iyayenku suka haife ku. Sai kakanninku sun yi begging sannan ake cikawa a budget. Ashe kenan bara a Najeriya, ashe iyayenku da kakanninku tuntuni sun riga sun yi. Gwara ma mu 'ya'yan da ake haifa ne suke yin bara din. Ba na ce wai bara halas ne ba, a'a, ba a wannan gabar ake ba. Tun da yanzu ana gaba ta yaga riga, to saboda haka gwara mu ma mu tsaya, mu ma mu isar da namu saƙon. Domin inda magana akai, da magana ake ta mutunci, magana ake ta sanin ya kamata, mu ne asalin wanda za mu fito mu ce addinin mu na Musulunci bai halatta bara ba, bara haramun ne a Musulunci. A watan da an biyo ta fuskar yaga riga, to mu ma mun iya ai. Saboda haka muna isar muku da saƙo, ku 'yan kudancin Najeriya, musamman arnan cikinku. Ai iyayenku da kakanninku su ne asalin beggars, waɗanda kafin a haifi iyayenku ma sai da suka yi begging na abin da iya kakanninku za su ci su girma a gurin manyan Arewa. Domin a lokacin mu ba mai a Najeriya, amma muna da arzikin da muke riƙe Arewa kuma a cika a budget na kudu. Ashe ku ne asalin beggars. Sannan maganar da kai kace, maganar da kuke cewa 'yan ta'adda.